Mazan ko Matan kashi na 9. Za mu ci gaba da labari a ɓangaren Yusra. Don haka kai tsaye ina nan dai a maƙale a cikin motar dai har aka isa Agadas, amma dai sai da aka kwana a hanya, amma gaskiya na ji jiki kuwa. Nan ta kira Hajiya Sadiya, wato ƙanwar mominta ne, ta faɗa mata tana tasha, da kanta ta zo ta ɗauke ta, inda suka rungume juna. Mace ce mai matuƙar son mutane, san ba ta son raini, haka kuma tana da son danginta, tana kyautata musu, domin ko dangin mijinta ma tana kyautata musu, suna son ta kamar ma ita ce ‘yar uwarsu, ba wai mijin nata ba. Hakan suka kasance, amma kuma tana da matsala ɗaya, masifaffiya ce ta ƙin ƙarawa da na da ɗaukan zafi ba kaɗan ba. Abu ɗaya zuwa biyu ne ba ta ɗauka, ba ta cika son wulaƙanci ko raini ba. Raini ko wadda ya girme ta ne ba ta so, bare wadda ta girme shi. Nan kuwa ta riƙe yaran Yusra tana musu wasa. Daga ƙarshe Yusra ta sa kayan na abu ta Hajiya ta ja motar suna hira har suka isa wata unguwa da yake cikin garin nasu, sai wane da wane suke iya zama. Unguwa ce ta masu hannu da shuni. Wani tangamaimin gate suka tsaya, mai gadi ya buɗe da dorinansa yana washe baki ya buɗe suka wuce, sai buzanci yake. Motoci ne kusan guda 8 a gidan ɗin, bayan wanda aka fita da su. Gida ne babba mai kyau da tsari, sai dai masha Allah. Hajiya ta amshe 'ya'yan, ita kuma Yusra masu aiki suka ɗauko kaya. Wani ɗaki Hajiya ta umarce ta da su shigar. Ɗakin nan AC ne yake ta aiki, ga tamfatsetsen gadon alfarma, babu komai a ciki. Ɗaki ne kamar na amarya. Momi ta kalli Yusra ta ce, wannan ɗakin ya miki? To ki je ga abinci, ki je ki wanka ki ci abinci ki huta gajiya, bayan kin tashi za mu yi magana. Ai wannan uwar zamo ɗin yar uwar nan taki Fatima tana can tana mini mita, wai me yasa ban kawo ki gidanta ba, ki zauna tun da mijinta baya nan, ta samu mai ɗebe mata kewa. Na ce na ki wannan wayon, taso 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 ta zo, na hana ta. Yau dai za ta zo, na ce ta bari sai kin huta, a gidanta za ki je ki yi kwana 2. Murmushi Yusra ta yi domin suna ƙaunar junansu da Fatima matuƙa. Wannan takaitacce kenan kuma farko cikin littafin Mazan ko Matan kashi na 9. A hakan ko suka gama hiransu ta kwanta, inda Yusra a hannun Hajiya suka yi bacci yaran ta kai. Yusra ma tana nan ta shimfiɗe su ta yi baccinta har la'asar kafin ta tashi ta yi wanka ta sake shiryawa. Da daddare tana zaune ta faɗa wa Hajiya abin da Khalifa ya mata. Hajiya Sadiya dama tana cikin jin haushin abin da ya wa Yusra, wato cikin da ya mata. Yanzu ya zo ya ƙara mata wannan abun ko, to dole zai gane ya yi kuskure tunda dai ya ganta a arha ba, babu daraja. Cikin zafi Hajiya ta ce, shakuruminki, ai tun farko sai da na ce wa yaya wannan yaron ko an yi auren zai wulaƙanta ki, amma aka ƙyale yaron nan aka yi auren nan. To shikenan, tunda an yi auren ni ba zan sa ya rabu da ke ba, amma zai gane kuskurensa. Sai na ƙwato miki ƴancinki, don haka ki share, ki kashe wayarki, sannan ni ma ba zan faɗa wa kowa cewar kin zo nan ba, na gaya miki. Yusra ta amince da ta ga alamun gamsuwa, suka ci gaba da hiransu. Hajiya Sadiya tana da ‘ya'ya wanda tana da ‘ya'ya, tana da kuma ɗa guda ɗaya wadda ya guda ɗaya kai wadda take sa'ar Yusra ce. Kusan lokaci guda ma aka haife su, aka yi kuma auren ɗin, wato lokaci ɗaya dai aka gama komai. Aurenta na farko. Auren Yusra na biyu kuma lokacin Hajiya Safiya ba ta da lafiya, haka zalika kuma Fatima ta haihu, shi yasa ba su zo ba. Tunda Khalifa ya ce Yusra ta tafi gida, hankalinsa ya kasa kwanciya, ya biyar kice. Hakan yasa ya tashi akan zai zo ya bata haƙuri kawai kar ta tafi, komai ya wuce. Kamar zai yi kuka, yana zuwa kuwa ya tarar bata nan har ta tafi. Nan kuwa ya kwanta a ɗakinta yana tunani lallai da babbar matsala, amma ko babu komai ya san in ta je gida Ammi za ta kira shi, iyaka a yi faɗa ne a dawo da ita. Yana nan yana zaman jiran kira har dare shiru, gida babu daɗi, haka shiru yake. Lallai kan a yanzu ne ya gane cewa mace rahama ne fa a gida, idan babu ita to fa babu gida. Kin motarsa ya ɗauka ya tafi gida. Ɓangaren momin Yusra ya je, sun ɗan jima suna hira, bai ji ko mai kama da Yusra a gidan ba. Momi, Yusra bata zo nan ba ne? Tana gida? Momi ta ce a'a. Kun yi da ita za ta zo ne? Eh, ta ce za ta zo. Na ce to ta bari direba ya kawo ta, idan na taso daga aiki na biyo na ɗauke ta. Ashe bata zo ba. Momi ta ce eh to bata zo ba gaskiya. Gaban Khalifa ya faɗi, to ina Yusra ta je? Dakewa kawai ya yi wa Momi sai da safe je ɓangaren Ammi.
Nan ma babu nasara. Ya dawo gida hankali a tashe tare da tunanin inda Yusra ta tafi. A ranar cikin tashin hankali ya yi bacci mara daɗi. Kwana 3 da zuwan Yusra, Fatima ta zo ta yi wa Hajiya biran bazata, ta matsa mata sai dai su tafi da Yusra. Ba dan taso ba ta haƙura akan ta je ta yi kwana 2 ta dawo, domin ita Hajiya ta ce ta fi buƙatar Fatima ɗiyarta, wai ta fi buƙatar Yusra ɗiyarta. Direba ne ya kai ta inda suka gama komai. Gidan ba shi da nisa sosai kuma ba wani mai girma ba ne. Tsarin gidan gwanin sha'awa. Da gudu Fatima ta rungume Yusra cike suka shige suna murna da jin daɗi. Kalisa tana musu wasa. Yaran nan akwai su da wayo, sai dariya suke ɓangala mata. Nan fa suka zauna suna hiran yaushe gamo, suka ci abinci suna ta hira. Washe gari kawayen Fatima biyu da Ni'ima da Farida suka zo, duk matan aure ne, sa'annin Fatima ne. Nan gida ya ƙara haɗuwa da hayaniya, suna nan suna ta hira. Inda suka gama komai suna ta hiran su haɗi da tafawa. Fatima ta ce, to yanzu za mu yi wani abu. Ɗauko biro da takarda in faɗa miki sirrin kula da miji. Yusra, ke ma sai ki ɗauko naki ki ajiye a hankali, ki yi da kyau ki saurara, domin mace yanzu da kika ganta nan sai da kwalliya, sai da hakan ehen. To a halin yanzu babu lokaci, abubuwa kaɗan zan faɗa muku. Abu na farko da ya kamata a ce mace ta kula kuma ta sani shine addininta. Muddin ta san wannan, ta yi nasarar farko. Abu na gaba kuma ta riƙe Ƙur'ani domin maganin duk wata matsala na rayuwa ne. Haka zalika kuma na mijinki. Mijinki ko ɗan iska ne, yana so a ce matarsa ta san addini kuma tana son shi. Abu na gaba kuma shine tsafta. Kina yin sallan asuba, ki gyara gidanki, ki share ko ina, ki goge, ki turare. Kar ki kasance ki ce wai sai 'yar aiki ne za ta miki komai, domin mafi yawanci 'yan aikin yanzu ba su aiki tsakani da Allah. Za ki ga ana sa miki dauɗa a ƙasan kujera saboda sauran da sauransu. Sannan ke kuma kina tsaftace jikinki, ya zamana kullum kina cikin ƙamshi. Ko da aiki kike, kada ki bari ki yi dauɗa, ki dinga wanke ƙananan kayan mijinki da naki. Masu nauyi za ki iya ba da wanki. Ki tabbatar kin iya kalolin abinci. Ke ko da baki iya ba ki koya. Ki tabbatar idan mijinki ya dawo daga gun aiki ko kasuwa, bayan kin tarbe shi da oyoyo, za ki zaunar da shi, ki ba shi ruwa mai sanyi ya sha, haɗi da yi masa sannu da zuwa da kalmomi masu daɗi. Bayan ya huta kuma kin tanadar masa da abu mai daɗi da kuma ruwan wanka. In ma da hali ki yi masa wanka, ki shirya shi kamar ƙaramin yaro, ki kawo mishi abinci mai daɗi ya ci, kina masa hira mai daɗi. To muddin kika kula da waɗannan, za ki yi matuƙar jin daɗi da riba da nasara. To mu je zuwa, sauran bayanan za su zo a hankali da sannu. Muna cikin kashi na 9, Mazan ko Matan. To alhamdulillah. To barkanmu da dawowa daga hutu rabin lokaci a cikin littafin Mazan ko Matan kashi na 9. To bayan mun gama da wancan ɓangare, yanzu za mu yi ɓangaren style na kwanciya shi ma. Amma yana da kyau tunda na ga lokacin sallah ya yi sai mu tashi tukunna. Bayan mun yi sallah sai mu kammala. Yusra buɗe baki ta yi sannan ta ce, to kwanciyar auren ma har da wani style yake da shi? Kowa zuba mata ido ya yi. Fatima ta ce, tashi ke kam, ki nutsu ki ji abin da yake tafiya. Alhamdulillah, har yanzu dai barkanmu da dawowa. A ci gaba da labarin namu, dariya Fatima ta yi sannan ta fara. Za mu yi bayani kamar yadda an faɗa muku na ɓangaren kwanciyar aure. Bayan sun yi sallah sun dawo ne duk suka zuba wa Fatima ido. Dariya ta yi sannan Ni'ima ta ce, haba dan Allah malama, ke muke jira, kina ta ja mana rai. Da farko dai ina so ku sani cewa duk yadda mace ta kai da iya yinta, to ta yadda da cewar za ta iya. In ta yadda da kanta, ta yadda da cewar za ta iya, kuma za ta iya ɗin, za ta iya yin duk abin da wata ‘ya mace za ta yi. Yawancin matanmu na Hausawa abin da yake damun su shine san ba su san yadda za su tafiyar da mazajensu ba. Haka zalika wannan abin ma na mugun damun su, wato kwanciyar aure. Sai ka ga idan mijin ya yi miki kishiya, ya yi miki namiji ya ƙaro miki kishiya wadda kanta a waye yake, ta iya kwanciya, ta iya komai, ta iya komai, sai ta ƙwace miji. Sai ki ji mace tana ce, ai asiri ta yi wa mijin nan, mijina, mijina. Wallahi yawanci ba wai asiri ne zallanta ba, tsabar iya kwanciya ne kawai. Za ki ga mijin yana iya abin da yake so, za ki ga idan kwanan wancan ya zagayo yana zumuɗi, yana jin daɗi, zai je wajen wacce za ta iya motsa masa, motso shi, wadda ko ma a wasa kaɗai ta iya. Za ku ga sau tari kishiyoyi suna nan suna abin da ba shi ba. Wani lokacin idan mai gida na ɗakinta, sai ka ji yana ihun daɗi, sai ki yi zaton abin ɗin wani yanayi ne. Ina, ba haka ba ne. Samun mace ne wadda take iya kwanciya da sauransu, da yadda za ta san yadda za ta ba shi daɗi ya gamsar da shi. To kin gani, sai ki ji yana ihun daɗi da sambatu. Da za ku duba za ku fahimci me nake nufi. Lallai shokin ɗinsa ne kawai da kuma wasa da sassan jikinsa zai sa shi ya kasance cikin wani yanayi. Maza fa kala-kala ne da kika gan nan. Akwai masu so sosai a yi wasa da jikinsu, wasu kuma ba su buƙata, yana zuwa kawai sai dai ya faɗa kawai, damuwar shi ya shiga ciki kawai. Wani kuma idan ya zo yana abin nan, shi kenan, sai ta ji ita kuma ba ta buƙata idan yana nan. Wata kuwa idan ya zo, daga lokacin da ya shige ta, za ta kwanta kenan kamar taɓo, ko kuma mene zan ce, ruwa, wai ita ga ta maji daɗi. Za ka ji har wani gurnanin daɗi yake. Da sannu za mu je can. Da farko dai mace ta tabbatar idan za ta kasance za ta je wurin mai gida, ta sa rigan bacci mai tada hankalin namiji, wadda ba zai rufe mata wuraren da ya kamata ba, wadda ko cinyoyinta bai zai rufe duka ba, inda zai zamana za a iya ganin suran jikinta, wato mai bayyanar da suran jiki. Ya zamana kina da ƙamshi ta ko'ina, ƙamshin daɗi da kuma ƙamshi mai tada sha'awa. Ki zo inda yake a duk lokacin da kika zo gare shi, idan da zaran kin yi wannan shiga, da kansa kafin ki ƙariso zai tashi ya tarbe ki, zai dinga shaƙar ƙamshin jikinki. A lokacin ke ma za ki fara biye masa. Ki kai hannu ki fara shafa sassan jikinsa cikin salo da ƙwarewa, yadda zai ji wannan abin da kike masan yana shigansa da kyau. A lokacin da ya kai fuskansa daidai wuyanki kuma, ke kuma ki kai harshen ki daidai kunnensa, ki fara zurawa a hankali kina wasa da nasa kunnen, haɗi da ɗan cizawa kaɗan, ba fa yadda zai ji zafi ba, kin san akwai cizon daɗi. A nan za ki ga duk wata tsigar jikinsa ta fara tashi. Daga kunnensa za ki gangaro zuwa bakinsa, yayin da hannunki ɗaya kuma yana tallafe da ƙeyarsa kina shafawa a hankali. Ɗayan hannun naki kuma yana nan akan ƙirjinsa, kina wasa da shi haɗi da murzawa a hankali. Kwantar da shi za ki yi rairan ki tuɓe shi. Tun daga wannan lokacin, daga nan za ki fara aika masa da saƙonni na taɓawa da kuma wuraren da za ki lasa. A hakan za ki yi har ki kai matakin da ake buƙata, har ki gangaro ga hajiya babbarsa. A nan ne za ki kai bakinki ki fara shukin a hankali haɗi da ɗan matse ta, kina zuƙo ta da harshenki, yayin da hannuwanki bibbiyu kuma suke nan a kan kai ƙirjinsa kina murzawa a hankali. Tafin ƙafarki ki dinga yi masa tafiyar tsutsa da tafin ƙafarki a ƙafarsa. Ki ɗauki tsawon mintuna 5 ko fiye da haka kina wasa da hajiya babbar nasa. Sannan ki fito da bakinki ki fara lasa har izuwa cibiyarsa. A hankali za ki kai ga ƙirjinsa, inda za ki samu ki musu tsotsa na ƙwarewa. Ba wai tsotsa ta yadda za a ji zafi za ki yi ba, a'a, cikin ƙwarewa da salo wadda za ki yi shi kaɗan kaɗan, kina ɗan zuƙa, kina sa harshe kina tsotsa, yadda zai ji daɗin da ya gama ratsa shi. Za ki ga ya fara miki nishi da ihun daɗi, wani har sambatu zai yi. Nan za ki ga za ki kai harshen ki zuwa kunnensa ki fara yi masa wani salo na wasa, shi ma ki fara yi masa zafafan kiss. Sai kun ɗauki lokaci mai tsawo, sannan ki juya ki hau samansa, ki sa sandar girman ta shige ke da kanki, sai ki dinga tsuke gaban naki yayin da kike sukuwa a samansa. Idan za ki sa ta kuwa, ki buɗe inda za ki ɗan fito sosai. In ya shigan, sai ki tsuke gabanki yadda zai ji kina matsewa, kina sama da ƙasa, kin kasa kin tsare tare da ɗan tsuke gaban naki, yayin da hannuwanki kuma suke kan ƙirjinsa, bi ma'ana kan nononsa kenan, kina murzawa a hankali. Wannan kaɗai ihun daɗin da zai miki sai kin ga kamar menene, kamar zai kawo, sai an kai matakin da kamar zai kawo in ki sauya style, ki juya masa baya ki hau, yayin da hannuwanki kenan kika tallafo ƙafafuwansa. Style kala uku ya kamata ki yi a lokacin da kuka fara. Ki buɗe ƙafafuwanki yayin da zai shige ki, ki rinƙa ɗan shashshafa bayansa haɗi da yi masa shagwaɓa na kukan daɗi, yayin da shi kuma yake miki sambatu na yabo.
Cewar hakan, ke ma ki rinƙa masa domin ƙarfafa masa gwiwa. Kina yabansa cewar shi ɗin cikakken namiji ne, ki ƙarfafa masa gwiwa tare da ce masa sandar girman tana da daɗi, haɗi da ƙara shafa masa jikinsa tun daga kansa har ma zuwa inda hannunki zai iya zuwa. Ki riƙa masa kukan daɗi, yana ƙara abubuwa da dama. Kin san kukan kala-kala ne fa. To shikenan, zan da yi bayanin su daga baya. Style ɗin nan fa naki, ki kula da kyau. Style na gaba da zaki yi kuma bayan kun yi wancan kin masa goho da kuma wadda ke kika fara hawa kai da kanki, to style na gaba zaki haɗe ƙafafuwanki waje guda ki miƙe su sama. Yayin da kika miƙe su, shi kuma zai zo ya shige ki a hankali. Yayin da ya shige ki kuma zai ba da armashi sosai. Sannan akwai kuma na gaba, wato goho a kan gado. Akwai kuma wadda za a yi shi a ƙasan gadon. Za ki dafo gadon ki juyo masa yadda ya kamata da kyau ya shiga. Shi kenan. Yayin da aka yi na kan gado ko na ƙasan gado, duk za ki ɗago masa da kyau yadda zai taɓo har da kyau, yayin da shi kuma zai tarbo kwankwasonki da kyau yana nan a tsaye. Yayin da shi kuma ɗaya gohon bayan kin duƙa za ki haɗa ƙafafuwanki ki matse su, sai kuma ki buɗe masa ɗaya ɓarin ƙofan yayin da zai samu daman shiga yadda yake so. Haka zalika za ku iya yin na tsaye, ki dafa bango shi kuma ya duƙo ya shige ki. Haka kuma akwai wadda za a yi wadda zai zauna a kujera ya haɗe ƙafafuwansa, ke kuma ki haura ki saƙalo da hannuwanki a wuyansa ku ci gaba da duti. Akwai wadda kuma za ku yi daga tsaye, za ki ɗaga ƙafarki ɗaya ne kawai ya tallafe da hannunsa ya ɗan duƙa ya shige. In ya shige kuma ki saƙalo hannuwanki a wuyansa yayin da kika haɗa bakin ku wuri guda kina tsotsa. Za ki iya juyawa ko kuma ki tsaya daga tsaye ki ɗan duƙa kaɗan ya zuro sandar nasa yayin da bakinsa ke kan nonuwanki. Akwai wadda za ki kwanta ki miƙe ƙafafuwanki samɓal, shi ma ya miƙe ya shige ki. Yayin da kuma ake hakan yana da matuƙar daɗi. Kuma kar ki yadda idan kuna sex da mijinki kawai ki kwanta kaman wani taɓo ki sakar masa komai wai shi zai yi komai. Ɗan shafe-shafe da kukan nan yana ƙara armashin jima'i wadda shi zai sa ya ji yadda yake buƙata, amma rashin su sai ya rage armashin jima'i. Mafi yawancin mata suna komawa kamar daɓo haka, babu wani kataɓus bare kuma ɗan shafe-shafe ko kukan daɗi. Dakata, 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 cewar Yusra, Malama Fatima dakata. Amma Fatima ban gane ba, kina nufin idan namiji na shafa ki ke ma za ki yi masa kenan? Na shiga aljanna na ki fitowa, Yusra ta ce. Kar dai a ce baki san wannan abun ba, cewar Fatima da ta tambayi Yusra tana zaro ido. Girgiza kai kawai Yusra ta yi, sannan Fatima ta ce lallai yarinya kin ma samu miji kenan. Wannan ire-iren ku ne kishiyoyi suke ƙwacewa miji. To ki buɗe kunnenki da kyau ki ji wannan abin da zan koyar da ke. Shi namiji da kika gan shi nan yana so duk abin da ya yi wa mace a lokacin kwanciyar aure ita ma ta maida masa da martani, ta gwada masa mata ma fisa sanin wannan karatun, ta nuna ƙwarewanta har ta fi shi. Wani abin ma sai dai ya gani kuma ya koya a gunki. Miji da kika gan shi nan namiji wawa ne. Miji mai jimawa a lokacin jima'i za ki iya yi masa style kala 5, idan ma fi 5 za ki iya. Wanda baya jimawa za ki iya yi masa style kala 3, 2 zuwa 3 lokacin kwanciya, wanda in kina sauya masa style da kukan daɗin nan to za ki ga ma ya ɗan ƙara jimawa fiye da yadda yake rashin jimawan nasa. Duk inda kika ga ya taɓa to ke ma ki yi ƙoƙarin taɓo wannan wurin a jikinsa. Halittar ku ɗaya ne, bambancin kaɗan ne. Kar ki yadda mijinki ya kasance ba ki masa abubuwan da ya kamata lokacin jima'i. Idan har mai jimawa ne to ki yi hakan ɗin. Ko kin gamsu, idan har bai gamsu ba to kar ki kuskura ki masa ƙorafi ko kuma mita, ki daure ki bar shi har sai ya kai ga ya samu nutsuwansa. Hakan shine abin da zai kamace ki. Idan kuma shine mai saurin to ki yi ƙoƙari kafin a kai ga matakin shigan a yi wasanni tukun domin rage miki wasu abubuwan. Duk macen da take nuna wa mijinta raki da kuma mita a lokacin kwanciyar aure to lallai yana mijin na tsanarta, zai ji ta ishe shi, Kamar yadda mijinki zai neme ki, ke ma ki neme shi. Idan ya zo miki da buƙatarsa, ki nuna masa kin fi shi buƙatar haka, ko da a lokacin baki da buƙatarsa. A haka Fatima ta yi ta nuna musu har suka gane. Yusra dai a halin yanzu ta gane saken da ta yi ba kaɗan ba. Wannan dalili ne yasa tsohon mijinta yake mata wulaƙanci don bata iya komai ba. Lallai zuwanta wurin Fatima alheri ne. A haka suka yi ta tattaunawa har zuwa yammaci, sannan su Ni'ima suka tafi, yayin da Fatima ta zage ta ƙara tsuma ‘'yar uwanta Yusra, inda Yusra kuma ba kunya take ta tambayar ta. Har wasu kalan style Fatima ta ƙara nuna mata wadda ta koya mata wasu. Ta fito da kayayyakin kwanan ta kai ta nuna wa Yusra: "Kin ga waɗannan? Kin ga wannan su ne kaza, kin ga wannan su ne kaza, kin ga duk da dai wannan ƙanana ne, kin ga yadda suke masu bayyanar da suran jiki. To ire-iren waɗannan kayan su zaki riƙa sawa." Sosai Fatima ta koya wa Yusra duk wani salon da ta iya na kwanciya da kuma salo da kissa na kula da miji. A yau ne Yusra ta yi sati ɗaya da barin gida, yayin da Khalifa yake gadon asibiti. Ya faɗa wa iyayensa, ya sha faɗa, duk da bai faɗa musu sauran abubuwa ba. Ya dai ce sun samu matsala ne da ita da Safina, ya ce su je gida zai neme su, domin kuwa ya yi haka ne don ya yi adalci. To amma shi nufinsa da daddare zai zo ya ɗauke ta, to ashe ba gida ta zo ba. Abin da ya faɗa musu kenan. Family duk sun shiga wani hali na rashin Yusra, domin babu inda ba a yi cigiyarta ba. Wata ɗaya kenan a halin yanzu cif cif da tafiyar Yusra. Ta yi kyau, ta waye, Fatima ta gyara ta, dama kuma tana da salonta ita ma. Yusra ta ƙara wayewa ta fannin yadda za ta kula da mijinta, domin salon da Fatima ke bata irin na ƙwararrun 'yan bariki ne, a riƙaƙƙu kuma. 'Yan biyu ne suka ƙara murjewa da kyau, sun yi kyau, sun cika, sun ma ba koyaushe suke damuwa da shan nono ba, an rasa dalili. Idan ka ba su madara ko kuma kunun yara, to nan kuwa za ka ga za su masa aiki, amma ba su damu da shan nono ba yanzu. Hakan ya sa Hajiya ta ce to a yaye su kawai. Daga nan kuwa ta ɗauki ‘yan biyu ta bar Yusra da Fatima a gidanta, inda tana lura da yadda Fatima take kula da mijinta a waya kaɗai ma, da yadda da yake baya ƙasar, yana ƙasar waje wajen wani aiki da zai je na wata 2. Ga kalaman da Fatima take masa, yayin da yawanci a gaban Yusra take. Ta yi haka ne wai domin ta ƙara ɗaukan darasi. Khalifa ne ya fara aman jini kan gadon da yake a can gida Najeriya. Kai, to ba Najeriya ba ne, ashe Nijar ne. Hankalin kowa ya tashi, mawuyacin hali Dr. Khalifa yake ciki, inda Dr. ya ce musu zuciyar Khalifa tana dab da bugawa domin ta kumbura. Ya kamata a san abin da za a yi fa, a nema masa abin da yake so, domin shi ne kaɗai samun sauƙinsa. In ba haka ba, to tabbas kuna dab da rasa shi, domin ya kai matakin da komai zai iya faruwa da shi. Amma ba ta da bakin magana sai kuka. Khalifa kullum cikin kiran sunan Yusra yake, yayin da momin Yusra ta bubbuga waya wurare da dama, ‘yan uwa ko Yusra ta je, amma zancen ɗaya ne, bata zo ba. A yau ne Hajiya Sadiya ta kira momin Yusra tana kuka, suka gaisa, take tabbatar mata, take tambayar ‘yar uwar ta cewa, "Lafiya ko na ji kina kuka?" Momi ta ce, "Sadiya, dole zan yi kuka. Yusra ta ɓata wata ɗaya ba a ganta ba, kuma ba labarinta. Mijinta kuma gashi nan shi ma ba yadda yake, cikin mawuyacin hali. Dokto kuma ya tabbatar mana da ciwon zuciyar da ke damunsa, zuciyarsa ta kumbura, kuma dab ake da rasa shi in har bai samu abin da yake so ba. Ita kuma ba samunta ake ba, ba mu san inda take ba." Salati Hajiya Sadiya ta yi, ta tausaya wa Khalifa, sannan ta ce wa momin, "Khalifa zai iya riƙe waya? In kuma kina kusa da shi, ki ba shi wayan ɗin." Cikin mamaki take tambayar, "Lafiya?" Hajiya ta ce, "Ina so na kira sa ne, na yi masa ya jiki, zan kwantar masa da hankali." Momi bata kawo komai ba, ta ce to. Bayan ta je wani lokaci, Hajiya Sadiya da kanta ta je gidan Fatima ta faɗa wa Yusra halin da ake ciki. Nan hankalinta ya tashi ba kaɗan ba, kuka sosai ta yi. Hajiya ta ce, "Ki shirya, jirgi za mu bi na safe." Har da ita da Fatima. Da ƙyar Yusra ta yadda Fatima ta kai ta salon, aka mata gyara haɗi da ƙunshi mai jar fulawa. Ta yi kyau matuƙa kamar wata ba Indiya. Dama tun da ta zo ake tsumata da tsumin 'yan Agadas. Ga shopping ɗin da aka yi mata na ƙananan kayan bacci da kuma ƙananan kaya na sawa. Sun sha kuka kafin su rabu da Fatima. Hajiya da Hajiya Sadiya, direba ne ya kai su filin jirgi, suka ɗaga. Daidai lokacin da jirgin su ya tashi, sai tafiya Maraɗi.
Khalifa ne da doktoci uku da suke kwance a kansa, ana ƙoƙarin ceto rayuwarsa, amma dai ba a yi nasarar hakan ba, don komai nasa ya daina aiki, ya tsaya cak. Numfashinsa ya daina fita, rai dai ya yi halinsa, Khalifa ya amsa kiran mahaliccinsa. Allahu akbar kabiran. Ɗaya daga cikin doktocin nan ne ya ce, mun farasa Dr. Khalifa. Yusura da take bakin ƙofa wadda isowansu kenan, wani uban ihu ta zabga ta rugo ɗakin da gudu ta rungume Khalifa tana kuka iya ƙarfinta, cewa take mijinta bai mutu ba, na san Khalifa ba zai taɓa mutuwa ya bar ni ba. Kuka take sosai, an yi an yi a janye ta daga jikin mijinta amma an kasa, sai kuka take haɗi da bugun ƙirjin mijinta. Ina Ammi ma kuka take har sai da ta shiɗe, yayin da kowa ma a wurin ya girgiza. Ana haka kuwa wata nurse da take kusa da wurin ɗin, wadda ita ma tausayi ne yasa hawaye yake zubo mata, ta ga hannun Khalifa na motsi, da sauri ta faɗa wa doctor. Nan kuwa kowa ya tsaida kukansa. Yusra ma ɗaga kai ta yi ta ga yana motsi. Nan kuwa fa Yusra ta ƙara ta fara kuka da dariya, tana kuka tana dariya tamkar wata zararriya. Ta ce, doctor, kun gani, na gaya muku mijina bai mutu ba, ba zai mutu ya bar ni ba. Murmushi dokton yayi ya ce, ƙwarai kuwa, ai kuwa gashi nan ya leƙa lahira ya dawo. To ai sai ku ɗan ba mu waje mu duba shi. Kowa ya fice, Yusra ƙin fita ta yi domin ta ce duk abin da za a yi sai dai a yi, tana nan wurin mijinta. Duk yadda suka yi ta fita ta ƙi, dole aka bar ta a kusa da shi. Numfashinsa ya dawo, doctor ya ce, lallai kam ina ga suma yayi kenan. Yusra na shafa kan Khalifa a hankali ya buɗe idanunsa. Yusra sai ya share hawayenta take tana murmushi tare da cewar, yaya, ka tashi, ka tashi ka ga Yusuranka, please ka tashi. A hankali yake buɗe idanunsa ya sauke su kan Yusra tare da cewar, baby na, ke ce, ke ce da gaske ko kuma mafarkin da na saba ne? Wallahi yaya, ni ce, ni ce Yusuranka, ka tashi, ka tashi, kar ka tafi ka bar ni. Baby na, ke ce, me yasa kika tafi kika bar ni? Me yasa baki san cewar ke ce rayuwata ba? Dokton yayi murmushi ya ce, lallai kam kana ƙangin mutuwa amma har kake maganan soyayya. Lallai na yadda da girman soyayya, tunda dai gashi kana hannun mutuwa amma soyayya ta dawo da kai. To bari dai in ba ku wuri, domin kuwa na ga alama ko masoyan nan ba kunya ne da ku ba. Nan kuwa ta kwantar da kanta kan ƙirjinsa yana shafa kanta tare da yi mata kiss ta ko'ina. A haka su Ammi suka zo suka same su. Ƙoƙarin tashi take amma Khalifa ya hana ta. Kowa sai jan sai kallon su yake. Ammi ta share hawayenta ta ce, my son, ba ku da kunya ko? Ba za ka bar ɗiyanta wata huta ba. Ammi ita ce fa ta gudu ta bar ni, idan na sake ta yanzu ma za ta iya ƙara guduwa. Khalifa ya yi magana cike da shagwaɓa inda ya ƙi sake Yusra. Kowa idan ya zo a haka yake ganin su yana nan rungume da ita. Duk ya biya gama kunyata ta a idon ‘yan uwa da dangi da abokan arziki. A haka Yusra ta ci gaba da kula da mijinta sai da ya samu kwanaki kaɗan kan a sallame shi inda ya warke. Dama Yusra sai ciwon ya ganta baki ɗaya kuma aka ɗunguma zuwa gidan Khalifa, wadda tuni an sauya wa gidan an yi mishi gyara. Hajiya Sadiya ta sha faɗa a wurin yayarta. Nan Khalifa ya faɗa musu abin da Ruƙayya ta aikata da abin da ta faɗa masa, inda suka rufe shi da faɗa, sakarcin banza, shashasha, kuma shikenan wace ce ma Ruƙayya tukunna, cewar daɗin Khalifa. Kowa baki ya buɗe ya zuba masa ido. Daɗin Yusra ma tambayar da ya jefo kenan, wace ce ita muna tambayanka da har za ta zo ta wargaza mana farin ciki, ta tayar maka da hankali cikin iyalanka, kuma har kai ma ka yadda da wata banza shashasha. Kowa ya zuba musu ido ne domin babu wanda ya ba su amsa, domin abin nasu ya wuce ma tunani bare har a yi magana. Su da kansu suka yi abu. Tambaya suka ƙara yi. Khalifa ya ce, daɗi, ku da kanku fa kuka aura mini ita a matsayin matata ta uku, kuma yanzu ku zo kuna maganan ba ku sani ba. Nan fa rikici da gardama ta kaure tsakaninsu, inda Khalifa ya faɗa musu abin da suka yi, suka ce sam su ba su aikata ba. A hakan kuwa aka ƙyale su. Nan fa suka ce to sai dai in asiri. Ammi ta ce ba zai wuce hakan ba, ni ko na yi tunanin haka ai abin da aka yi. Nan fa dukan ku kuka taru daga ganin yarinyar nan in kuka ce sai dai ɗanku ya aure ta, na san da wata a ƙasa. Bayan sun gama aka yi ta jimamin abin da ya faru. Kafin hakan kuwa suka masa faɗa akan ya yi bincike, ya dinga bincike kafin ya zartar da hukunci akan Habu, inda yana jin sauƙi ya je Hajiya ta ce, "To kana jin sauƙi, ka je ka dawo da matarka." Inda Hajiya Sadiya ta ja Yusra ɗaki ta ƙara bata wasu magunguna ingantattun da ta zo da su, inda ta ƙara mata gargaɗi da kuma kula da mijinta. Ta yi mata sallama har da ɗan kukanta na ƙwallar sabo da suka yi. Nan su Ammi da Daɗi suka yi sallama su ma, inda aka bar gida daga Yusra sai mijinta Khalifa suna fara'a, inda su Ammi suna tafiya Yusra ta ci uban fuska ta haɗa rai kamar bata taɓa dariya ba. Ganin hakan ya sa Khalifa ya sha jinin jikinsa. To alhamdulillah, duka duka nan zan huta, mu je zuwa littafi na gaba, wato na 10, wadda zai iya yiwuwa na ƙarshe ko kuma na kusa da na ƙarshe. To me hakan ke nufi? A huta lafiya.